Mutumin da zai zo ya yi sallah, Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, yayi ya gama. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba kuna gani yadda mutane suke sallah irin haka ba? Allahu akbar, Allahu akbar, attahiyat, assalamu alaikum, assalamu. Irin wannan sallar ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mutum yana yi, da ya kammala sai ya zo ya yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama domin neman albarkar sunna, bayan ya cika umarnin Allah kuma ya samu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, koma kai sallah don ko baka yi sallah ba. Ma'anar baka yi sallah ba shine a aikace kan kayi motsi, amma wannan ba sunanta sallah a wurin Allah ba. Idan ko bata zama ingantacciya ba to kamar baka yi ba ne. Amma inda za a tambaye shi a rajistar yau kayi azahar kayi la'asar, zai ce yayi, amma kamar bai yi ba ne. Duk wanda yake yin sallah irin wannan ta gaugau, inda a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai ce da shi koma ka sake don baka yi ba. To aka gara shi wancan mutum a gabansa yayi ya ce da shi ka koma ka sake, akan ka je ranar lahira ya ce maka ai baka yi sallah ba. A nan duniya ana sakewa, a can kuma fa. To haka kowa a hirɗinsa ya tsaya ya yi tsam, ya lura yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan mutum, kar mutum ya riƙa yin irin yadda wancan yayi, don wancan mutumin sahabi ne, kuma a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi, kuma a gabansa, amma duk bai sa albarkacin haka ya sa an karɓi sallar ba, ya ce bata yi ba. Kai ma in kai a ta unguwanku ko a ɗakinka, kuma a wannan zamanin, ka tabbatar da cewa ba za ta yi ba. Allah ya samu dace. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idan za ka yi sallah karɓaɓɓiya, to sallarka ba za ta cika ba har sai ka yi alola cikakkiya. Mun karantar da yadda ake alola, amma ba mu yi ta a aikace ba, sai dai mun nuna alamun hakan daga zaune. Shine mutum ya yi alola ta hanyar wanke hannayensa, sannan ya kurkure bakinsa, ya shaƙa hanci, ya face, sannan ya wanke fuskarsa ta yadda ko'ina a fuskarsa zai samu ruwa, sannan wuraren da suke da lunguna a cikin fuskarsa ya sa hannu ya wato ya tsefe don ya tabbatar da cewa ruwa ya shiga. Abin da ake nufi da fuska shine daga kan inda gashi zai fita zuwa ƙarshen haɓa daga nan, sannan daga nan kuma daga kunne zuwa kunne. Idan mutum ya haɗa waɗannan wuraren ya wanke, to wannan shine mutumin da ya cika farillar wanke fuska. Sannan a wanke hannaye tun daga nan sama har zuwa nan gwiwar hannu, ba daga gwiwar hannu zuwa nan kaɗai ba, sai mutum ya kai zuwa nan, saboda shine ma'anar wato wa aidiyakum ilal marafiki, hannayenku daga sama zuwa nan gwiwar hannu. Idan mutum yana wannan, ya riƙa yi da la'akari da cewa kar ya bar wani gefe da bai samu ruwa ba. Shine mutum ya yi alola haka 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 ba tare da kuma ya yi haka haka ba. Akwai da yawa daga cikin mutane da suke alola haka, inda zaka duba zaka ga alamar inda bai samu ruwa ba a nan ko inda bai samu ruwa ba a nan. Mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya yi sallah da irin haka, sai ce koma ka sake alolar sannan ka dawo ka sake sallar. Ina fata an fahimta. Don haka mutum ya tabbatar in ya wanke hannunsa ya juya hannun haka ta yadda ya murza ko ina ya samu ruwa. Kar mutum ya haka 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 ya sake haka haka ya ga kawai ya jika ba tare da ya tabbatar ya murza ko ina ba. Ya yi wa hannun hagu haka, sannan ya shafi kansa, zai zuba ruwa ne a hannunsa ya jika, sai ya sa, sai ya shafa daga farkon kansa zuwa ƙarshe, sannan ya sake dawowa da shi. Yana dawowa da shi sai ya sa hannunsa a cikin kunnensa guda biyun nan, sai ya shafa, sai ya shafi wato cikin da kuma gefen. Wannan shine ma'anar mashur ras. Don haka shafar kunne yana haɗe da shafar kai ne, ba dole sai mutum ya sake sa ruwa ba. Kamar yadda a wajen wanke hannu zuba ruwa guda ɗaya ya isa wa za ka wanke duka biyun, ba ka sa ka wanke ɗaya kafin ka wanke ɗaya ba. Haka muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kar a manta. Mutum yana gama wannan sai ya wanke kafafunsa. Mun ji a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke kafafu ma sau uku. Kar mutum ya ɗauka hannu uku, fuska uku, kafa kuma ɗaya. A'a, kafa ma a cika mata sunna. Idan ka zuba ruwa ka wanke, sai ka sake zuba ruwa ka wanke, sai ka sake sau uku. Idan a famfo kake, kamar yadda kake sawa ka tara ka wanke Ka sake tara ka wanke. Shi ma kafa idan ka sa ka tara ka wanke, sai ka sake sawa, sai ya zama ka cika sunna. Idan bibiyu ka fara, ka yi bibiyu. Idan uku uku ka fara, ka cika uku uku. Idan ɗaya ɗaya, ka yi ɗaya ɗaya. Kai dai ka tabbatar duk abin da aka ce a wanke an wanke. Idan mutum ya yi wannan, shine ya cika abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa asbighil wudu, ka cika alola. Shine ka cika umarnin Allah, idza qumtum ila salati faghsilu, idan za kun tashi yin sallah ku wanke, sai ka wanke duk abin da aka yi umarni. An fahimci wannan? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zo ka tsaya, sun mastaqbilil qibla, sannan sai ka fuskanci alqibla. Mun karanta babin istiqbalul qibla, ka tabbatar alqibla kake kalla. Yadda ake tabbatar alqibla ake kalla shine ko kai sallah a masallaci, wanda kaga wannan kan an san alƙibla yake, ko kuma ka tabbatar da cewa a inda za ka yi sallah lallai daidai da inda masallaci ke kallo ne. Bayan ka yi wannan, sai ka tsaya ka daidaita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kabbir, sai kai kabbara. Kabbarar nan da yake nufi shine takbiratul ihram, kabbarar harama. Wannan kabbarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da mabudin sallah. Duk wanda bai yi ta ba, bai riga ya shigo cikin sallah ba, a waje yake. Shi yasa ta da iqama baya cikin sallah. Idan mutum ya gama ta da iqama zai iya magana, amma ana yin kabbara ba a magana har sai an gama sallah. An fahimta? Ta da iqama daban, kabbara daban. Waɗansu suna cewa ya ta da kabbara, a'a, ya ta da iqama dai. Kabbara kan ita ce Allahu akbar ta fara sallah. An fahimci wannan ko? Ku lura, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ambaci iqama ba, ya ce fa kabbir, kai kabbara, saboda da ita ake fara sallah. Iqama idan baka yi ta ba kai sallah, sallar ta yi. Amma sunna ita ce sai an yi iqama. Kuna fahimta? Amma don babu ita sallah ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kabbara. Wannan kabbara din ita ce a cikin ɗaya hadisin shi kuma Abu Humaid sai fassara mana yaya ake yi, ya ce sai ya ɗaga hannayensa hazwa manki baihi, suka yi daidai da kafaɗunsa. Shine mutum ya zo ya yi Allahu Akbar. Kun ga yadda na yi? Allah, waɗannan hannayen suna daidai setin ina? Kafaɗu. To wannan ya inganta. An kuma samu a wani hadisin daban shi kuma Annabi sallallahu alaihi sallama ya ɗaga hannayensa daidai da kunnuwansa. Yana nufi sama da na kafaɗa kenan. Wannan ma ya inganta. Don haka in ka zo kabbara harama kai Allahu Akbar ta yi. In ka zo kabbara kai Allahu Akbar ta yi. An fahimci wannan? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun makara ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abin da ya sawwaka maka na alqur'ani. Menene abin da ya sawwaka maka na alqur'ani din? Shine Fatiha da sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan bai faɗi Fatiha da sura ba, saboda wannan mutum ana koya masa sallah daga farko farko ne. Sai hadisin ya hada da wanda ya musulunta yanzu bai iya Fatiha ba. Mutumin da yanzu yanzu ya musulunta kuma ya zo za ka sa shi, an riga an yi sallar magariba, an yi sallar isha, ƙarfe 10 ne ya musulunta, ai akwai magariba da isha a kansa. Kun tuna? To ya zai yi? Sai ka koya masa. To sai ce maka ai shi bai iya Fatiha ba, kulhuwa kawai ya ji ana yi ya iya. To sai ya yi kulhuwan kaɗai sai ya yi sallah da ita. Shine ma'anan sun makara ma ta yassara maka min alquran. Amma matuƙar ya iya Fatiha to dole sai ya yi Fatiha, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, duk wanda bai karanta Fatiha ba bai da sallah, sai dai wanda bai iya ba. Ina fata an fahimta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sai ka karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Kai a yanzu sai ka karanta Fatiha sannan ka karanta sura. Idan za ka karanta Fatiha dole ne ka karanta ta irin yadda Allah ya ce a karanta, warattilil qur'ana tartilan. Kuma ka karanta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatu. Sahabbai sun ce yana karatu ne wato qira'a, wato abin nan murattala kuma mutarassila. Yana karatu ne ɗaya bayan ɗaya, baya karatu na hauragiya. Wani in ya zo karanta Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ka kasa gane ta ina ya fara balle ta ina ya kare. Wannan ba shine qira'atul qur'an ba. Na biyu, wani idan yana karantawa a bayyane sai ya karanta Tiryan tiryan, amma idan asirce ne kawai sai fara, sai kaga har ya gama. Ta yadda inda a bayyane ne, mai yiwa yana zuwa maliki yawmiddin ko iyaka na abudu iyaka nasta'in ne, amma tun da yanzu ba ma jin sa sai yadda ya ga dama. A'a, da na bayyane da na asirce duka ka karanta daki daki, yadda kai kana jin me kake faɗa, kuma kowace aya da kai ta ka tsaya. Ina fata ana fahimta. Wannan shine abin da dace da sunna. Malam Albani ya ce alama ce ta mai yiwa ba saboda Allah kake yi ba, a ga idan kana karatu a bayyane sai ka yi a hankali a nitse, amma kana karatu a asirce sai ga kayi da sauri, ya nuna cewa dama don mutane kake yi kenan. Allah ya tsare mu. Don haka sai mutum ya karanta Fatiha tiryan tiryan. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Da irin muryarka wanda ya sabaka gare ka. Ina fata ana fahimta. Amma ka karanta Alkur'ani da sauti mai kyau. Kar ka karanta Alkur'ani alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, wannan magana kake yi ba karatu ba. Ina fata an fahimta. Idan ka gama karanta Fatiha sai kuma ka karanta sura. Idan ka karanta sura, zaka iya ɗaukar sura wadda zaka gama ta gaba ɗaya. Zaka iya ɗaukan waɗansu ayoyi na kowace sura Alƙur'ani, saboda fakara umma ta yassara min Alƙur'an. Wannan duka za a yi su ne a tsaye. Idan ka gama sura kafin ka yi ruku'u, ko idan ka gama Fatiha a raka'ar da ba a mata sura, sai ka ɗan nitsu kaɗan, ba wala dallin amin, a'a, ko kuma walam yakul lahu kufuwan ahad, a'a, sai dai walam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka nutsu, sai numfashinka ya dawo. Ai a cikin karatu kana jan numfashi, sai ka tsaya ya dawo tukun kafin ka yi ruku'u. Ina fata ana fahimta. Waɗannan abubuwan dukkansu na tsayen nan za ka yi su ne bayan lokacin da kai kabbaran harama. A waɗansu sunnoni a tsakiyar wurin. Waɗannan na faɗi farillan ne, rukunan su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata masa, saboda wanda ake koya masa sallah dole sallah ba za ta yi ba sai dai waɗannan. Amma akwai waɗansu abubuwan kuma da su suke yin wa sallar ciko. Na ɗaya daga cikinsu shine idan mutum ya yi kabbara ya dawo da hannunsa, to sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ɗora hannunsa akan kirjinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa daga cikin sunnoninsu shine dukkan su in za su yi sallah sai sun ɗora hannu akan ƙirji. Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi haka, sannan ya ga wani ya karkace ma sai ya ɗora wannan akan wannan sai ya gyara masa. Wani ya nuna sunnar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine lallai a ɗora hannun dama akan na hagu. Idan aka zo ɗora hannun dama akan hagu, kana da dama guda biyu. Kana da abin da ake ce alwad'u, shine ɗorawa kai kawai ba tare da an damƙa ba. Shine ka ɗora tafin hannun dama akan tafin hannun hagu kai haka, ko ka ɗora tafin hannun dama akan wuyan hannun hagu kai haka, ko ka ɗora tafin dama akan wannan tsinken hannun na hagu kai haka. Duk wanda kai yayi. Wannan shine mene alwad'u. Alqabdu kuma shine ka sa sai ka damƙa, amma idan damƙa zaka yi wannan wurin kawai zaka damƙa, shine wuyan hannu. Nan ba za ka je ka damƙi can ba, nan ɗorawa kawai ake yi da nan da wannan. Amma idan damƙa zaka yi sai ka kama wannan wuyan sai ka yi haka, sai ka ɗora akan ƙirjinka. Namiji zai yi haka, mace za ta yi haka, babba da yaro kowa zai yi haka. An fahimci wannan? Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya masa wannan ba? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya masa farillai ne. Wannan kuma ba farilla ba ne, idan babu shi sallar ta yi. Shi yasa a ciki zaka ji bai koya masa sura ba ma. Ya ce ka karanta abin da ya sauka na Alkur'ani, saboda wannan mutum ana masa ƙwaya-ƙwaya ne, mafi ƙarancin abin da dole sai an samu kafin sallah ta yi. Amma kai idan aka samu ɗaya daga cikinsu Babu shi a wurinka, ya rage maka ladar sallar ne, amma kuma bai hana ka yin sallar ba, amma bai hana ka wato ingancin sallar ba. An fahimta? Shi yasa ka ji ba iqama a ciki, amma dukkan mu ai muna iqama saboda sunna ce. Ba karatun sura a ciki, duka muna karatun sura saboda sunna ce. To haka kuma ba ɗora hannun dama akan na hagu. Kar wani ya zo ya kawo shi buha ya ce ai annabi bai koya masa ba. A'a, bai koya masa a nan ba, amma ya koya wa wasu a can. An fahimta? Kai ma an kana so ka zama ɗan naziri irin wanda ya riƙa sallah irin ta ɗan naziri. Amma duk waɗanda suka wuce wannan matakin, to za ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu haka suke sallah. An fahimci wannan? To akwai kuma wata sunnar, ita ce ake ce mata du'a'ul istiftah, shine addu'ar buɗe sallah. Idan mutum ya ɗora, ya ɗaga hannu ya kabbara Allahu akbar, sannan ya sauke hannunsa kafin ya ɗora, ko kuma ya ɗora kai tsaye, duk ya halatta. Kafin mutum ya fara karanta Fatiha, sai ya karanta addu'ar buɗe sallah. Mutum yana iya karanta kowace daga cikin waɗanda suka zo, akwai su da yawa. Mai sauƙin shine subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk. Mutum kuma yana iya yin Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayai kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayai bil ma'i was-salji wal barad. Duk wanda ya sawaka in kai yayi. An fahimta? Yanzu wannan abin da aka yi a tsayen, bari mu gwada shi a aikace ko? Allahu akbar, Allahu akbar, duka biyu na yi ko? Na farko Allahu akbar hadwa mankibai. Na biyu Allahu akbar hatta rafa'ahuma ila udhunai. An fahimta? Sannan sai wannan wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra, sai mutum ya dora hannunsa haka. An fahimta? Ko kuma mutum ya dora haka. Sannan mutum ya karanta Fatiha, wannan mun gama. Sannan bayan mutum ya gama sai ya karanta sura. Kafin ya fara karanta Fatiha na farkon nan shine farkon karanta Qur'ani da yanzu zai yi ko? To Allah ce fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Duk yanda zaka karanta al-Qur'ani ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Sai mutum bayan yayi du'a'ul istiftah nan sai ya faɗa a asirce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma Allah ya ce idan za a karanta al-Qur'ani ayi bismillah. Duk wata sura al-Qur'ani tana da bismillah in banda suratu farkon suratu albara'a. Don haka sai mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, duk wannan a asirce. Haka ya zo a hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana farawa da su. Bismillahir rahmanir rahim bata da canji, haka kawai zaka faɗa. Amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim kana iya faɗan wannan kai shiru. Kana iya ce a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim, sai ka ƙara as-sami'il alim kamar yadda ya zo a cikin alqur'ani. Kana iya kuma cewa a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sannan kafin ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Waɗannan dukkan su mustahabbai ne, ba wajibi ba ne. An fahimta? Kuma koda zaka yi su ba a yin su a bayyane, a asirce ake yi. Sannan mutum ya karanta Fatiha ko? Wannan shine yadda duk abin da ake a tsaye kafin a je ruku'u. Kowa ya fahimci wannan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa summa summa summa. Malamai suka ce wannan yufidu tartib, yana nufi dole yadda ya jera na haka zaka jera. Inda zaka yi wancan kafin ka ɗauko wani can ka zo ka jona, to sallar ba ta yi ba. Kamar ka fara da ruku'u kafin karatun Fatiha, sallar ta yi? Tunda ya ce summa, bayan wannan sai kai kaza, sai kai kaza. Shi yasa jeranta abubuwan cikin sallah farilla ce. To sai mutum ya zo yin ruku'u. Hadisin Abdullahi Ibn Umar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallarsa idan zai fara kabbarar harama yana ɗaga hannaye, idan zai je ruku'u yana ɗaga hannaye, idan ya taso daga ruku'u ma yana ɗaga hannaye. Nawa kenan? Uku. Don haka a farko mun yi Allahu akbar na kabbarar harama. Idan za a je ruku'u ma za a sake ɗaga hannu Allahu akbar kafin a yi ruku'u. Idan aka taso ma sami Allahu liman hamida za a sake daga hannu.
An fahimci waɗannan? Yau za mu je ruku'u. Me ake nufi da ruku'u? Ruku'u shine dukawa mutum ya sunkuya yana kallon ƙasa, kansa yana kallon ƙasa amma bai je ƙasan ba, hannayensa suna kan gwiwoyinsa. To a cikin wannan hadisin da muka karanta na Abu Humaid ya ce mana a ruku'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amkana yadaihi ala rukubataihi, ya tabbatar da hannayensa akan gwiwoyinsa. Ma'anarsa shine kada ka yi haka kawai ka shafa gwiwoyin, kar kuma ka yi haka irin yadda waɗansu suke yi. A'a, ka ɗora hannayenka haka, sannan kuma ka raba yatsun, kar ka damƙe su haka, kar ka yi haka a ruku'u. An fahimta? Ka raba su haka saboda ka samu damar da yatsun za su damƙi gwiwar. Kun ga wannan? Kurakuran da mutane suke a ruku'u guda uku ne. Na farko hannu da gwiwa, na biyu baya, na uku kai. Kuskuren hannu da gwiwa shine ka shafa baka riƙe ba. An fahimta? Na biyu shine ka riƙe baka raba yatsun ba sai ka haɗa su haka. To wannan duka kuskure ne. An gane kuskuren hannu da gwiwa? Sai kuskuren kai shine ka ɗaga kan yayi sama ko ka duka kan yayi ciki. A'a, ana so baya kan ya miƙe daidai da bayan. Ya bayan kuma ake so shine hadisin da ya ce mana sahara zahrahu, ai hasara zahrahu ko sai ya dukar da bayansa. A cikin wani hadisin sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sawwa zahrahu hatta law insabba alaihi alma'u, ya ce da a ce ruwa zai zauna a kansa, da ruwa zai zuba a bayansa, da zai tsaya ba zai gangara ba. An fahimta? Shine mutum idan zai yi ruku'u sai mutum ya ce Allahu Akbar. Na daidaita? Kun gani? Ta yadda kanka kar ka yi haka. Wasu yesu yi Allahu Akbar sai yana kallo, me zaka gani? Allahu alamu. Wani kuma sai haka. A'a, haka zaka yi ta yadda kan yana daidai kallon wurin da zaka yi sujada ko kuma yana kallon kafafunka. Ana fahimta? Don haka ruku'u kar a yi kuskuren hannu ba a damƙa ba, kar a yi kuskuren baya bai miƙe ba, kar a yi kuskuren kai a ɗaga ko a kwantar. Don haka sai a ce Allahu Akbar. An fahimta? Abinda ake karantawa a cikin ruku'u shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb. A cikin ruku'u a girmama Ubangiji. Allah kuma madaukakin sarki ya ce fasabbih bismi rabbikal azim. To shine ma'anan sai a ce subhana rabbiyal azim. Kana iya ce subhana rabbiyal azim ka tsaya. Kana iya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Duk wanda kai yayi. Mafi karanci shine kai sau ɗaya. Amma abin da aka fi so shine ka kai uku. Amma in kai haka a nitse hatta tatuma inna raki'an, har sai da ka ji ka nutsu kana ruku'u, sannan sai ka ce subhana rabbiyal azim, sai ka miƙe, ruku'un yayi. Kuna fahimta? Ba wai dole sai ka yi ya kai uku, biyar, 10 ba. A'a, abin da yafi muhimmanci ba shine abin da ka karanta a ciki ba, yaya nutsuwar da take ciki. Duk mutumin da ya yi ruku'u Allahu akbar sai ya sake tashi haka, bai yi ruku'u ba. Saboda ya ce hatta ta tsuma inna, har sai ka ji ka nutsu kana mai ruku'u. Yanzu mutumin da ba wai fara nufi ka yi ruku'u a nitse ba, ka ji ka a nitse kana cikin ruku'u. Mutumin da ya haka Allahu akbar sami Allahu liman, ai yayi ruku'u a nitse, amma bai ji shi a nitse a cikin ruku'u ba. Ta yaya za ka yi ka ji ka a nitse a cikin ruku'u? Shine da kai haka Allahu akbar, sai ka ce me kake yi? Sai ka ce ruku'u nake yi. Ka nutsu? Sai ka ce na nutsu. Wannan shine kwatankwacin misalin hatta ta tsuma inna raki'an. Kuna fahimta? Na ji ne a nitse a ruku'u, ta yadda duk abin da aka faɗan nan ka ji lokacin da komai ya daidaita a cikin ruku'u. Kar a manta, duk mutumin da ya yi ruku'u sai ya yi da bayansa haka, ko da bayansa haka, duk wannan ya ɓata ruku'u. Ruku'u shine ka daidaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam ya'tadil sulbahu fi ruku'i was sujud. Duk wanda bai daidaita bayansa a ruku'u da sujada ba, bai da sallah. Kar ku yi wasa da wannan. An fahimta? Mutum ya gama da ruku'u, idan zai taso sai ya ce sami Allahu liman hamida. Ana so kana tashi kana faɗa, Ba sai ka tashi ka ce sami Allahu liman hamidahu ba, ba kuma kana sunkuyen za ka faɗa ba. A lokacin da kake tashin, a cikin aikin tashin kana ce sami Allahu liman hamida. An fahimta? Sai ka tsaya ne kuma sai ka ce rabbana walakal hamd, ko rabbana ka cire wa ɗin ka ce lakal hamd, ko ka ƙara da Allahumma rabbana lakal hamdu ka cire wa ɗin, ko ka ƙara Allahumma rabbana walakal hamd, duk wanda kai yayi. An fahimta? Don haka Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman hamida. Kun ga yadda aka yi wannan? To mutum ya tashi ya daidaita kenan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka daidaita a tsaye. Shine kuma ma'anar wancan hadisin cewa har sai da kowane ƙashi ma ya ji cewa ya dawo inda da yake. Yanzu lokacin da kake tsaye haka da lokacin da kake sunkuye, ƙasusuwan bayanka iri ɗaya aikin da suke kenan, aikin su iri ɗaya ne. To lokacin da ka miƙe har sai kowane ya koma aikinsa na da kafin ka yi ruku'un, shine ma'anar hatta ta'tadila qa'iman. Jama'a mun fahimci wannan? To sannan sai a duka zuwa sujada. Idan an zo dukawa zuwa sujada, shin hannu ne zai fara zuwa ko gwiwa ce za ta fara zuwa? Wannan akwai saɓani. Saboda hadisin wato Wa'il ibn Hujr. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama wada'a rukbatayhi qabla yadayhi ko kuma wada'a yadayhi qabla rukbatayhi? Wanne ne ya fara? Shine suka yi saɓani. Waɗansu mazhabobi suka zaɓi hannu kafin ƙafa, kamar mazhabar Malikiya. Waɗansu mazhabobi suka zaɓi ƙafa kafin hannu, kamar mazhabar Hanabila da muka karanta. Dukansu kowa gwargwadon yadda ya fahimci hadisin ne. Abin da ya fi shine duk wanda ka yi daga ciki ya yi. Idan ka fara zuwa da ƙafa ya yi, fahimta ce. Idan ka fara zuwa da hannu ya yi. Amma ka tambaye ni wanne ne ya fi, ni a zaɓi na tafiya da hannu ya fi inganci sama da tafiya da ƙafa. Saboda bayan hadisin da yake da kalb da ake gani cewa an canza maganar ne, wal yada yadaihi qabla rukbatayhi ko wal yada rukbatayhi qabla yadayhi, shin an canza? Imam Malik da aka tambaye sai ya ce to ai abin da ke gaskata wacce riwaya ce tafi inganci shine faɗin Allah madaukakin sarki, yakhruna lil azqani sujjada, innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada. Masu imani idan sun je sujada suna yin sujada ta haɓar su, ta ina? Ta haɓoɓinsu. To idan mutum zai yi sujada sai aka ce ta haɓarsa zai je, to tasowa kuma. An fahimta? Tun da hannu ne ya fara zuwa. To idan aka zo tashi kuma fa sai gwiwa ta fara tashi sai hannu ya zo ƙarshe. Ana fahimta? Ta yadda za ka yi haka sai ka yi haka kafin ka ɗaga hannu. Idan a waccan ne kuma gwiwa ce komi, sai ka zo tashi sai ka yi haka, sai ka tashi da gwiwar. Dama da gwiwar kaje kuma da gwiwar zaka dawo. A wannan kuma da hannu kaje kuma da hannu zaka dawo. Kun gane bambancin? To yanzu mutum ya duka an tafi sujada. A cikin aikin tafiyar ne za a ce Allahu akbar, ba sai an je an yi sujadar ne za a ce Allahu akbar ba. Sujada. Ɗaya daga cikin inda mutane suke kuskure shine idan an tashi sami Allahu liman hamidahu, ba a cika wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hatta ta'tadila qa'iman, har sai ka ji ka nutsu ka daidaita a tsaye. Kar ka tashi daga ruku'u sami Allahu liman hamida kawai sai ka tafi. A'a, idan ka tashi ka tsaya har sai kowace gaba ta koma yadda da take, har sai kowane kashi ya koma mazauninsa. An fahimta ko? Har sai ka ji cewa ka daidaita a tsaye kana sami Allahu liman hamida. To shi yasa ana miƙewa ne ake faɗan sami Allahu liman hamida. Akwai kuma zikirori bayan an riga an tsaya wanda yake nuna ana ɗan daɗewa bayan an tsaya. A ce rabbana lakal hamd, ko rabbana wa lakal hamd, ko allahumma rabbana lakal hamd, ko allahumma rabbana wa lakal hamd, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wata rana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da mil as-samawat wa mil al-ardi Wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd, wa kulluna laka 'abd, la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan aya ta sura matsayi. To wannan ya nuna haka Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake so. Ko da baka kai haka ba to ka kwatanta, ba kawai kana sami Allahu liman hamidahu sai ka tafi. A wannan sallar ba ta yi ba. Kuna fahimta? To idan an zo tafiya sujada, nan sujada ita ce tafi kowace cikin gaɓoɓi mutane suka fi tauye ta da yi mata kurakurai. Don haka a nutsu akan sujada, kuma ita ce mafi girman gaba a cikin sallah. Shi yasa Allah ya kira ta da sunan sallan ma. Wasjud waqtarib warruka'i sujud. Allah madaukakin sarki ya umurce mu da mu yi sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda ake sujada. Idan ka zo sujada, sawa'un da hannu ka je ko da gwiwa, sai mutum ya sa goshinsa a ƙasa, hannayensa ya raba su kar su zo daidai inda fuskarsa take. Waɗannan gwiwoyin hannayen ya ɗaga su sama, sannan kuma wannan fuffukensa ya raba shi kar ya matse shi a jikinsa, sannan kuma ya ɗora goshi da hanci a ƙasa, sannan ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, sannan ya sa ƙafafunsa ya kafa su ta yadda yatsunsa za su rinka kallon alƙibla. Wannan ita ce sujada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umarce ni da in riƙa yin sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. Mu farko mu ɗauko daga baya, ga ƙafafu guda biyu, su ne waɗanda aka kafa yatsunsu suke kallon alƙibla. Duk wanda ya zo yin sujada sai ya ɗan manna haka. Kun ga yadda wasu suke ko? Ko wani ma ya riƙa haka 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 haka. Ko an jima ya sosa wani abu. Kuna ganewa? Sannan da kuma wanda in ya zo zai ma yi haka kawai. Kafafun ba su taɓa ƙasa ba. Wannan bai cika umarnin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai gwiwoyi an samu huɗu ko? Sai kuma waɗannan hannayen kaga an samu shidda. Idan mutum ya yi haka sai ya ɗaga wannan bai cika ba, ya zama gaɓoɓi ba su cika ba guda bakwai. Sannan sai kuma gaɓar goshi ita ce a can gaba tare da hanci a matsayin abu guda. Ana fahimta? Haka duk wanda zai yi sujada ya kula na farko ya tabbatar waɗannan gaɓoɓi bakwai ɗin ya ƙirga su, kowanne yana ƙasa. Kar ko ɗaya a ɗaga shi har a gama sujada. Ba a ɗaga ƙafa ɗaya, ballantana ɗaga hannu ɗaya, ballantana ɗaga goshi sai an gama sujada. An ji abu guda? Abu na biyu shine a lokacin da ake cikin sujada, a mai da hankali a ɗauko daga gaba. Na farko don Allah, kar ka ɗora goshinka baka ɗora hancinka ba. In ka yaka baka yi sujada ba, shine wasu mutane suke sujada haka. Sai ga hancin yana ɗan lilo daga baya taɓa daga baya tashi. A'a, dole ne hanci ka danna shi a ƙasa yadda ka ɗora goshinka a ƙasa. Kun ji na farko? Na biyu shine waɗannan hannayen kar ka sa su su riƙa kallon gefe da gefe yadda waɗansu ke yi sai su yi haka. Ina ganin mutane da yawa na yin wannan. Wannan ba sujada ba ce. Dole a sujada ka sa hannayenka su riƙa kallon inda kanka yake kallo alƙibla. Idan ka yi haka, ai ba alƙibla suke kallo ba. Kuna fahimta? Ka ajiye su suna kallon alƙibla. Sannan na biyu, waɗannan hannayen ba a raba su su kuma kamar yadda aka yi a cikin ruku'u, haɗe su ake yi, sai dai a raba wannan. Don haka haka ake yi. Ina ce an gani, haka ake yi ta yadda za su haɗu kuma su zauna a ƙasa dukkansu. Zan gwada. Sannan bayan wannan hannun Annabi ya ce gaira muftarish, ba tare da ya shimfiɗa su ba. Duk wanda ya zo yin sujada, a nan na ce hannaye su kalli alƙibla, kar a manta da wannan. A nan na ce hannayen nan kar a watsa su, kar a raba su, a haɗa yatsun. An fahimci wannan? A nan na ce kar a zo da su kusa-kusa da fuska, ko kuma mutum ya yi kama da irin sallar 'yan Shi'a, ya matso da hannun sai sujada a kai. Wannan ba sallar sunna ba ce. Sallar sunna ita ce ka raba, kar ka zo da su kusa da kusa da kumatunka. Hannayenka suna nan, kanka kuma yana tsakiya. An fahimci wannan? Sa'an nan kuma wannan gwiwar hannun kar ka yarda ka yi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan hani mai tsanani. Kar mutum ya shimfiɗa hannunsa a haka.
Wannan shine iftirashul kalb, iftirashul kalb, wato shimfiɗar kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah irin wannan. Dole ne ka ɗaga gwiwar, shine da kaffaika warfa mirfaqaika. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani, ɗora tafukanka ka ɗaga gwiwoyinka. Idan kuma ka ɗaga, to Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana raba wannan gwiwar hannun, baya zuwa ya matse shi a jikin hannunsa. Kuskure ne kai sujada haka, a'a, kuskure ne kuma kai sujada haka. Don haka sai dai ka ɗaga, in ka ɗaga kuma ka raba, sai ka yi haka. Sauƙin da za a baka a nan, yadda za ka iya rage wannan matsewar shine idan akwai wani a gefen ka wanda za ka takura masa. Wannan sai ka rage gwargwado yadda ba za ka takura masa ba, amma ba a ce kuma ka haɗa a jikinka ba. Kun fahimci wannan? Gwargwadon matsuwar da aka yi, gwargwadon yadda sauƙin da aka baka wajen haɗe hannu. Kowa ya fahimci batun hannu? Kar a ɗora a ƙasa, kar a matse a jiki. An fahimci wannan? To yanzu idan za mu yi shi a aikace, yawa sannan gwiwoyi kuskuren da ake musu shine su ma a haɗe. Duk wanda ya sujada haka ya haɗe gwiwansa shi ma bai daidai ba, sawa'un namiji ne ko mace, dole a raba tsakanin gwiwoyi. A cikin waɗannan abin da ake haɗawa shine kaɗai goshi da hanci ba ka raba su, a daidai suke, sai kuma can ƙarshe ƙafafunka shi ma ana haɗe su, amma tsakiya da hannaye da gwiwoyi su kuma rabawa ake. Ana fahimta? Don haka wannan ƙafafun za ka haɗe su haka. Wannan sunna ce a wurin da yawa daga cikin malamai. Waɗansu sun ce ba dole sai ka haka ba, kana iya rabawa. Waɗansu kuma sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake yi saboda Nana Aisha da ta tashi cikin dare tana neman sa, ta ɗora hannu ɗaya sai ta ji akan kafafunsa guda biyu, inda bai haɗe ba ba yadda za a yi hannunta ya taɓa kafafun duka biyu, sai nuna cewa ashe haɗewa yake yi. An fahimta? Don haka to gashi nan a aikace. Mun taso daga sami Allahu liman hamida ko? Allahu akbar. Idan kun lura, Allahu akbar, hanci na yana ƙasa, goshi na yana ƙasa, sauran gaɓoɓi da aka faɗa guda shida in ka haɗa hadda wannan suna ƙasa, sannan kuma waɗannan yatsun na kafa su ta yadda suna kallon alƙibla, yatsun can ƙarshe na ƙafafuna, haka ne? Sannan kuma na haɗe ƙafafun baya, haka ne? Na rabe gwiwoyi na, haka ne? Na rabe waɗannan hannayen ba sa jikin fuskata, haka ne? Sannan kuma na rabe wannan fuka-fukan ban haɗe su haka ba. An fahimci wannan? Wannan shine yadda ake so kai sujada. Daga cikin kurakuran da ake yi a nan shine mutum ya yi sujada ya dunkule bayansa haka. An fahimta? Ko mutum ya miƙe irin miƙewar ƙadangare. Waɗansu ustazun haka suke, kuskure ne. Ba wanda ya saka. Abin da ake so ka yi na gwargwadon tsayin sujadarka shine ta yadda hannayenka ba za su taɓa cinyarka ba, cikinka kuma ba zai ɗoru a kan cinyarka ba. Idan kai haka, cikinka ya ɗoru a kan cinyarka bai cika ba. Idan kai haka, hannunka yana taɓa gwiwoyinka bai cika ba, sai ka matsa. Kuna ganewa? Ta yadda wannan idan kai haka, wani abu zai iya wucewa, kyanwa idan ta zo za ta iya wucewa ta nan. Wannan shine daidai. Kun gani ko? Yanzu abin karamar daba ba za ta iya wucewa ta nan ba? Za ta iya wucewa. Hannayenka inda za ka kaɗa su ba za su taɓa nan ba, amma sai ka buɗe su haka. An fahimta? Wannan shine sujada da ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah kowa ya gyara. An fahimta ko? To mutum idan ya gama wannan sujada sai ya tashi ya zauna. Wannan zaman da muka karanta na iftirash, wanda a cikin hadisin Abu Humaydin Sa'idi ya ce idan a raka'a ta biyu yake, to ga yadda siffarta take. Wannan kafar ita ce kafar hagu ko? Sai mutum ya shimfiɗe ta haka, sai zauna a kanta. Wannan kafar kuma ta dama sai mutum ya kafa ta haka. Ana fahimta? Sai mutum ya zauna sai ya tahiya. Tahiyar farko. Haka kuma zaman tsakanin sujada dukkansu haka ake yi. Idan aka zo tahiya ta ƙarshe, mai raka'a uku ko mai raka'a ta huɗu, wanda ake da tahiya sau biyu, to shine sai mutum ba zai zauna akan wannan kafar ba, sai mutum ya matsa da kafar Sai zauna akan wannan, akan mazauninsa na hagu, wannan kafar dama kuma sai ya kafa ta a yadda take. Wannan shine yadda ake yi. Ana fahimta? Wannan shine wanda muka karanta. Amma a sunna ya halatta wannan koda ba kafa ba, shi ma ka sauke shi haka, ba matsala. Ana fahimta? To sai kuma a ina ne idan mutum yana zaune zai ajiye hannayensa? Ana fahimta? Mutum yana iya ajiye hannayensa akan cinyoyinsa haka. Mutum yana iya ajiyewa akan gwiwoyinsa. Duk wanda kai yayi. Idan ana yin zaman tsakanin sujada, wanda za a tashi a sujada a sake komawa, mutum yana iya wannan zaman shine wanda ya fi koyaushe, zaman da ake ce da shi iftirash. Haka ne ko? Sannan kuma akwai wani zaman ma da ya inganta shine al-iqa'a, kamar yadda Albani shi ya tabbatar da shi a matsayin hadisi hasan, cewa mutum idan a tsakanin sujada ne yana iya zama haka, zaman tsuguno. Wannan shine zaman tsuguno. Ba ɗazu mun nuna yadda ake kafa kafar dama ba, to sai zama duka kafafun biyu ka kafa su sai ka zauna a kai haka. Wannan ya halatta. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shine zaman da kare yake yi, ta yadda zai shimfiɗa waɗannan sai zauna duka akan mazaunansa, kafafun suna gefe. Wannan ya haramta. Kuna gani? Wannan bai halatta ba. Amma mutum ya zauna akan wannan yayi haka ya halatta. Mutum ya zauna akan duka biyun ya kafa su idan a tsakanin sujada ne ya halatta. Amma idan zaman tahiya ne, to dole a tahiyar farko haka, a tahiya ta biyu haka. Kowa ya fahimta? To idan mutum ya zo yin tahiya, da tahiyar farko da ta biyu duka, mutum yana iya yin hannayensa idan ya zo riƙewa wajen yin tahiya, mutum yana iya yatsa ta ƙarama da yatsa mai binta sai ya riƙe su ya dunkule su. Yatsa ta tsakiya sai ya haɗa ta da babban yatsa sai ya yi musu wannan cycle ɗin, sai ya nuna wannan. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin sa. Shi da ba na akada salatan wa salasin. Kun gani ko? Sai mutum ya yi wato zagaye da waɗannan yatsu guda biyu, waɗannan kuma ya kama su, sai mutum ya yi tahiyarsa. Mutum kuma yana iya kame su duka haka, sai ya ɗora wannan babbar akan wannan ɗin, a madadin ya riƙe su sai ya ɗora a kai haka, sai ya miƙa haka. An fahimta? Mutum kuma yana iya dunkule su duka sai haka, duk wanda mutum ya yayi. An fahimta? Shin idan mutum ya zo zai kifa hannunsa haka ko zai tsayar da shi haka? Shi ma nan duka malamai sun faɗa, duk ya halatta ko kai haka ko kai haka. Ta yadda wannan hannun za ta zama, wannan yatsa za ta zama a sama. Sannan shin a yayin da yake zai riƙa kaɗa yatsar ko zai tsaye da ita? Amma duk malamai sun faɗa, shi ma duk wanda kai yayi. An fahimta? Duk waɗannan sunnoni ne waɗanda wannan malamin zai ce sunna, wannan malamin ya ce ba, amma duk waɗannan ba su ne asalin matsala a cikin sallah ba, wadda ba sa sa sallah a ce ta yi ko ba ta yi ba. Suna iya ne a ce a wurin wani malamin akwai ƙarin lada, wurin wani malamin kuma ba sai an yi ba. Don haka su ba za mu mai da hankali a kansu ba. An fahimta? Sannan mutum duk bayan ya gama wannan sai ya karanta tahiya. Karanta tahiya shine at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan tahiyar ita ce ta yadda tafi kowace shahara, ce ta yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya ruwaito, kuma tana cikin Bukhari da Muslim. Amma idan kai wata tahiyar ma ta yi, kamar ta yadda Imam Malik ya ruwaito daga Umar dan Khattab wadda take cikin Muwatta, at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, ko at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi, zuwa ƙarshe, duka iri ɗaya ne da wannan. Ko tahiyar Abdullahi ibn Abbas, at-tahiyatul mubarakatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi, ita tafi gajarta. Duk wanda ka ɗauka yayi. Ina fata an fahimta. Sannan sai kai salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ai masa salati, sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sahabbai suka ce ya za mu maka, sai koya musu. Wannan salatin ita ce salatul Ibrahimiyya. Waɗansu malamai sun ce a tahiya ta biyu kaɗai wanda za a yi sallama ake yi da ita da addu'a, ba a yin ta a tahiyar farko. Waɗansu malamai suka ce hadda tahiyar farko ka yi, wanda ya fi maka shine ka yi duka. Idan ka gama tahiyar farko kafin ka tashi, ka haɗa ta tare da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine assalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ko ka ce da fil alamina. An fahimta? Amma ba za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, a'a, ba a nan ake yin wannan ba. Anan kan sai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar haka zaka yi. Haka Ibnul Qayyim ya ce in kai wata wadda bata yi ba, to wadda ba wannan ba, tunda ya ce qulu to bata yi ba. An fahimta? Ballantana kuma wadda bata kai Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim daraja ba. To idan mutum ya gama tahiya, ya gama salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi. Idan kuma raka'ar ƙarshe ce, to kafin mutum ya yi sallama ya ƙara da waɗansu addu'o'in waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kamar hadisin Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi sallama sai ka roƙi Allah ya tsare ka daga abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Da hadisin ka karanta Allahumma hasibni hisaban yasira. Da hadisin ka karanta Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Duk waɗannan sunnoni ne fa. Kana gama tahiyya ka gama farilla. Kai salati Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai sallamar ka. Amma idan ka ƙara da waɗannan duka sunnoni ne. An fahimta? Kana gamawa sai kai sallama. Ya ake sallama? Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sallamar da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka kalli dama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka kalli hagu. Wannan shine wanda yafi yawan yi, shi yake cikin Bukhari da Muslim. Shine wanda zaka kalli, ka waiwaya sosai sai ka kalli dama, ka waiwaya sosai sai ka kalli hagu. An fahimta? Kuma ba za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, kuna fahimta? Wannan kada kai din da ake ba wanda ya saka. Kawai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ka kalli wannan kai, ka kalli wannan kai. Sannan ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah sai ka ƙara da wa barakatu. Nan kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za ka ƙara wa barakatu. Ko assalamu alaikum wa rahmatullah, nan kuma assalamu alaikum kawai. Ana fahimta? To akwai na biyar da Albani ya ce shi ma ya tabbata, shine mutum ya ce assalamu alaikum. Shi wani Albani ya ce ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a nafila, amma ba a ji shi yana yi a farilla ba. Idan mutum ya ɗauko na nafilan ya yi a farilla, sallah ta yi, eh ta yi, tunda dai sallama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufe sallah shine in kai sallama. Don kana ce assalamu alaikum, kafin ka ce wa rahmatullah sai alolarka ta kare, to ka gama sallar, ba za ka sake ba. Kun fahimci wannan? Haka kuma ka ce assalamu alaikum sai baka karasa ba, to baka cika sunnar ba ne, amma sallar ta yi. Ina fata an fahimta. Na'am? A wannan na assalamu alaikum ba sai ka kalli gefe ba. To wannan a taƙaice shine yadda za a fara sallah har zuwa a gama. Idan an gama kuma sai zikirorin da suke bayan sallah. Kana ce assalamu alaikum nan sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Akwai waɗanda suke ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama istighfari yake fara yi, shine ya Allah duk da ka ce ayi sallah na yi, amma ba dole ya zama ta cika ba, Allah na tuba akan abin da bai cika ba. Haka ake a nuna kaskantar da kai bayan an gama. Hadisi Abdullah bin Abbas bai nuna cewa annabi yana kabbara, ana kabbara ba wai ana nufi kabbara irin ta ana yi da sallah ba ne, ana nufi kabbarar da ake yi na bayan sallah ana daga murya na wadda ake subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, su a bayyane suke yi, ba irin yadda mu muke mutum yayi shiru ba. An fahimci wannan? Idan mutum ya istighfari sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dal jalali wal ikram la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan La ilaha illallah mukhlisina lahu din walau karihal kafirun. Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Sannan mutum ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10, da kuma a bayan sallar asuba da bayan sallar magariba. Amma idan sauran salloli ne, to ba sai yayi wannan guda 10 ba, sai ya karanta qul huwallahu ahad, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe, yayi bismillah ya ce qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, yayi bismillah yayi qul a'udhu birabbil falaq zuwa ƙarshe, yayi bismillah qul a'udhu birabbin nas zuwa ƙarshe a kowace sallah. Amma idan sallar asuba ce ko sallar magariba, to yayi la ilaha illallah wa da la sharika la guda 10, sai kuma yayi waɗannan su kuma guda uku uku. Amma ayatul kursi a kowace sallah sau ɗaya ake yi, kuma ba a ɗaga hannu. Wani yana yin sallama Allahu la ilaha, a'a, duk wannan abubuwan har ka gama ba inda ake ɗaga hannu, sai idan ka zo roƙon Allah ya baka ko ya tsare ka. Idan ka ida sallah gaba ɗaya, to kana iya, idan akwai wata buƙata da zaka roƙi Allah, ka manta baka yi ba a cikin sujada, ko ka bari sai yanzu, sai ka ɗaga hannu sai ka roƙa, babu laifi. Amma asalin addu'a na neman aban, lokacin da ka duka kai ɗin nan, nan ne sirrin ɗauka a baka, nan ne sirrin roƙa a tsare ka. Haka in kana da wata buƙatar ka da kai sujada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ko subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu subhanaka allahumma bihamdik allahumma ighfirli. To sai ka yi addu'arka, Allah ka ban kaza, Allah ka tsare ni da kaza. Kamar yadda muka faɗa, da larabci za ka yi, in baka iya baka yi da yaren garinku. Allah yana jin kowane yare, kuma kana iya ko a sujada ko bayan ka gama tahiya kafin ka yi sallama, kana iya addu'a ka roƙi abin da kake so. Jama'a muna fahimta? Abin da na manta ban faɗa ba, idan aka yi sujada aka tashi aka zauna, ana zikirin cewa Allahumma gfirli ko rabbi gfirli. Wannan shine mafi mafi takaici, rabbi gfirli. Amma in zaka yi mai tsayin, rabbi gfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Kowa kuma yana bukatan kowane ɗaya daga ciki. To ina tsammani wannan a taƙaice shine abin da ya zo na hararo a yanzu. Duk abin da muka faɗa a ciki, sai mu yi ƙoƙari idan muna sallah mu halarto kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya ce mana mu yi, kuma hakan muke yi har ya zama har ka gama sallar ka. Wannan sallar ita ce wadda idan ka je a gaban Allah za ta zama maka hujja. Amma duk sallar da bata kai irin wannan quality ba, ka je kai sallah irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yayi irin ta, ya kore shi, ya ce je ya sake, kai kar ka bari a je ranar kiyama da irin wannan sallar ya kore ka, kuma ba cewa za a yi ka je ka sake ba, sai dai ka je a maka hukunci. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka.